Ta ce ba na ba ta kuɗin cefane.
Ta ce ne ko kuma da gaske ne?
Ni da shi mun daɗe muna soyayya, duk da mutanen gidan ba sa sona da shi, amma na nace na ce shi nake so.
Dalilin wannan hidimar da nake yi wa Bilkisu ta sa har tsawon wata ɗaya na rasa aikina.
Me alaƙarka da Anwar?
Anwar abokina ne, ya taimake ni ƙwarai a rayuwata ta yadda ba zan iya mantawa da abin da ya min ba.
To ita kuma matar tasa da suka rabu, me alaƙarka da ita?
With due respect, my lord, matata ce a yanzu.
Abin takaici, ashe wata mace daban yake tarawa kuɗin aurenta. Shi ne dalilin da yasa na gane akwai wata yarinya da yake kashewa kuɗi. Yake yi wa hidima kuma ya aika kuɗin aurenta 200,000. Sannan ya yi mata lefe akwati 9 zai ƙara aure. Wannan dalilin da na gano shi yasa na yi masa tawaye a gida.
Inda nake buƙatar adalci, ina neman a yi min adalcin wannan cin amanar da aka yi min. Sannan Allah ya tsine wa maci amana.
Da wanda ya mutu gurin kare soyayya da sojan da ya mutu a gurin kare al'ummar ƙasarsa, hukuncinsu ɗaya ne. Soyayya tana farawa ne daga zuciya, daga nan sai ta aika saƙon zuwa ƙwaƙwalwa, ita kuma ƙiyayya tana farawa ne daga ƙwaƙwalwa sai ta aika saƙon zuwa zuciya.
Ga soyayya ce, mun tantance, mun jajirce. Karki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi. Kotun soyayya, soyayya, kotun soyayya, soyayya. Kuka to, bari yin kuka, share hawaye, hawaye. Kotun soyayya, kotun soyayya, kotun soyayya, kotun soyayya, soyayya, soyayya.
To a ƙasar Hausa akwai ganyayyaki da yawa waɗanda suke masu amfani ga ɗan adam. Saboda haka a cikin ganyayyakin nan nake so a faɗa mana wanne ne ganye, wanne ne kuma ba ganye ba. Na farko akwai dinkimi, sannan akwai ingidido, akwai yaɗiya, akwai kuma kauci. To a cikin waɗannan da na lissafa, wanne ne ganye na asali, sannan kuma wanne ne ganye wanda ake ci? To bismillah.
Yaɗiya ganye ne.
Tabbas yaɗiya ganye ce, a tafa mata.
Kauci ba ganye ba ne, daga cikin ganye yake tsirowa.
Saboda haka a tafa mata, amma sai ta gaya mana kamar kaucin wane itace ne ake ci.
Ana cin kaucin kuka ma.
Ƙwarai kuwa, da kaucin me kuma?
Ana cin kaucin cediya.
A tafa mata. Ƙwarai kuwa, ana cin kaucin kalgoma, sannan ana cin kaucin me kuma? To masu kallo, idan ba ku san kauci ba, wani ganye ne da yake fitowa a jikin itace. A musabbabin wata larura, misali wani tsuntsu ya je ya shafo wani abu daban mai danƙo, sai ya zo ya goga a jikin wannan bishiyar. To daga nan sai wannan itace ya samu ƙurji a maimakon ganye. Shi kenan sai kauci ya fito. Wannan kaucin kuma akan dafa a ci don a yi maganin yunwa da sauran abubuwa da yawa.
Soyayya, tun soyayya, soyayya, soyayya.
Kana buƙatar iko ne yayin da za ka aikata zalunci, amma soyayya kaɗai ta ishe ka gurin aikata abubuwa masu kyau, musamman a zama na aure. Abin baƙin ciki game da yaudara tana zuwa daga mutanen da ka yarda da su. Abin farin ciki shine soyayya ba ta taɓa zama ƙiyayya, amma ƙiyayya tana iya zama soyayya. Kada ka zurfafa gurin bincike ko da yaushe, zuciyarka ta dinga zaton alkhairi ga wanda kake so. Kuskure ba ƙiyayya ba ne kuma ba ƙarshen soyayya ba ne. Masoya za su iya samun saɓani a yi baran-baran, amma hakan bai shafi soyayyarsu ba, daga baya za su ɗora daga inda aka tsaya. Masu hankali ne kaɗai a cikin soyayya suke samun saɓani.
Da wanda ya mutu gurin kare soyayya da sojan da ya mutu a gurin kare al'ummar ƙasarsa, hukuncinsu ɗaya ne. Soyayya tana farawa ne daga zuciya, daga nan sai ta aika saƙon zuwa ƙwaƙwalwa, ita kuma ƙiyayya tana farawa ne daga ƙwaƙwalwa sai ta aika saƙon zuwa zuciya. To wannan gajeren saƙo ne na soyayya a cikin hikima daga gurin shehin malaminmu wanda ya aiko, kuma muka tura saƙon zuwa ga al'umma domin su ji kuma su fahimta, su lura da saƙon da aka aika musu ta ciki. Mun kammala, ya mai girma mai shari'a.
Muna fatan cewa masoya za su ɗauki saƙon nan mai amfani, sannan kuma su watsar da saƙo mara amfani domin samun raguwar cases a kotun masoya.
Wannan gaskiya ne, ya mai shari'a.
Malam Awwal.
Na'am.
Sai ka gabatar mana da case ɗin da muke da shi nan gaba.
Ya mai girma mai shari'a, shari'ar mu ta yau ta case mai namba 42 shari'a ce da ta shafi aminai guda biyu da kuma matarsa, wanda duka su biyun ta aure su, ta bar gidan ɗaya ta koma gidan ɗaya. Ma'ana Anwar da kuma amininsa Saddam. Anwar yana kalubalantar Saddam da cewar ya auri matarsa bayan shi Anwar ya sake ta saki biyu kan wani saɓani da suka samu. Amma shi Anwar yana zargin cewar shiri ne Saddam ya kulla akan ta fita daga gidansa ta fito, bayan ta fito kuma shi ya aure ta. Saboda haka ya zo wannan kotu yake buƙatar kotun ta sa Saddam ya saki matarsa, a sake ɗaura masa aure a nan domin ya ja ya tafi da matarsa. Wannan shine shari'ar da za mu saurara a yau. In an bani dama, zan koma na zauna, ya mai shari'a.
Bismillah, kana iya zuwa ka zauna.
Na gode.
Kai ne Anwar ko?
Gani, ya mai shari'a.
Malam Anwar.
Na'am, ya mai girma mai shari'a.
Menene ƙorafinka?
Ya mai shari'a, ina ƙarar Saddam ne akan ina so ya saki matata Bilkisu.
Matarka ko kuma matarsa?
Ina nufin matar da na aura muka rabu ya aure ta.
To me yasa kake so ya sake ta in haka ne?
Saboda zaman da suke yi zaman cin amana ta ne. Saɓani muka samu ni da ita, na sake ta, shine ya aure ta.
To amma Anwar, kana son matar, kai me yasa ka sake ta tun farko?
Kamar yadda aka faɗa a farkon zaman nan, saɓani yakan iya shiga tsakanin masoya, amma bai zama silar rabuwarsu ba.
Haka ne, amma dai ka san cewa zaman aure sai mace ta yadda, namiji ya yadda ko?
Na sani.
Ita ce ta ce da kai ba ta jin daɗin zama da Saddam?
Ya mai shari'a, wasu abubuwan ba sai an faɗa ba. Daga ganin yadda yanayin mutum yake, za ka tabbatar da irin halin da yake ciki.
Wanne yanayi ita take ciki?
Ya mai shari'a, ina fatan dai ka ga halin da take ciki da idanunka.
Shi Saddam ɗin ya kuke da shi?
Abokina ne.
Wace irin abota kenan?
Tun muna yara muka taso ni da shi. Mun yi Islamiyya tare da shi da firamare duk guda ɗaya. Mun yi sakandare da NCE duk a makaranta ɗaya ni da shi. Ina da abin hawa, ni ne nake kai mu nake dawo da mu. Ni ne nake siya mana abin da za mu ci wata rana, wani lokacin kuma shi ne yake siya mana. Hatta kayanmu wata rana muna musanyi ko wani ya ari na wani ya saka. A tsawon rayuwata babu wani mutum da na amincewa sama da Saddam. Ashe yana tsara cin amana ta ne ban sani ba. Ya mai shari'a, ai ana barin halak ko don kunya.
Me ya raba ka da matarka?
Kamar yadda na faɗa, tsautsayi ne.
Wanne irin tsautsayi kenan? Ka yi bayani abin da ya raba ku kai da matarka.
Ta nemi na sake ta, ni kuma zuciyata ta sa ban yi wani dogon nazari ba, na sake ta.
Me yasa ta nemi ka sake ta?
Saboda kwana 3 ban ba da kuɗin cefane ba.
Bai taɓa bani kuɗin cefane ba. Shekarar mu 4 da shi a matsayin mata da miji bai taɓa siya mana abinci ba.
Yaya mace za ta zauna a gidan miji tsawon shekara 4 bai taɓa ba ta kuɗin cefane ba? Maƙaryaciya ce.
Oda, oda. Ya kamata fa ku sani, kotu fa ba wajen rigima ba ne fa, ba dandali ba ne. Kotu guri ne na shigar da ƙara kuma wajen mutunta juna.
A yi haƙuri, ya mai shari'a.
Bilkisu, kar ki sake magana idan baki nemi izini an baki ba.
Ki ɗaga hannu a baki izini man idan kina da abin faɗa. To gaskiya ki kiyaye. Anwar, ci gaba da maganarka.
Ta ce ba na ba ta kuɗin cefane.
Ta ce ne ko kuma da gaske ne?
Kowa ya san halin da ƙasar nan take ciki. Ina yin iya bakin ƙoƙarina, kawai dai ta raina ni.
Sai ta ce kuma ka sake ta?
Eh.
Kai kuma kawai sai ka sake ta?
Eh.
To tun da har ka sake ta, me yasa kake so ta dawo?
Ya mai shari'a, ina son Bilkisu. Ba zan iya rabuwa da ita ba.
Amma kuma ka rabu da ita?
Kuskure ne, ya mai shari'a.
Kuna da yara a tsakaninku?
Allah bai taɓa ba mu haihuwa ba.
Tsawon wanne lokaci ne da rabuwan auren naku?
Wata 8.
To kuma yaushe ta auri abokin nan naka?
Kwana 2 daga fitarta daga idda.
Aƙalla fa kusan wata 4 kenan.
Eh, ya mai girma mai shari'a.
Idan fa mace tana idda, ba ta kula kowane namiji da sunan soyayya. Ta yaya cikin kwana 2 kacal da fita daga cikin idda har suka daidaita kansu suka shirya aure? Ina tambayan ka, Malam Anwar.
To, wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa nake zarginsa.
Zarginsa ko kuma dai zargin su su biyu?
Ita mace ce da take da rauni, shi namiji shine shaiɗan da yake hure mata kunne. A mafi yawan lokuta ya shiga rayuwarta, musamman macen aure.
Saki nawa ne kai wa matarka?
Saki ɗaya ne mata, ya mai girma mai shari'a.
Kuna yawan samun saɓani tsakanin kai da ita ne a zaman auren da kuka yi na tsawon shekara 4?
Muna samun wasu lokuta.
Lokuta da yawa ko kuma dai lokuta kaɗan?
Lokuta kaɗan, wani lokacin kuma lokuta da yawa.
Wai shin ma Anwar, ina so in san sana'arka.
Bige-bige.
Buge-buge?
Ya mai shari'a, bige-bige.
Buge-buge fa yana nufin ba ka da tsayayyen aiki.
Da farko ina da abin yi, amma dalilinta ya sa na rasa aikina, shi ya sa na koma bige-bige.
A dalilinta?
Eh, ya mai girma mai shari'a.
Me ya faru har ta zama silar rasa aikin naka?
Ta taɓa yin ɓarin ciki, ya mai girma mai shari'a. To lokacin da take rainon cikin, ba ta iya yin komai, ni kuma ba na so ta sha wahala. Kuma ba na so ta koma gidansu saboda ba su da ƙarfi sosai. Don haka kullum ni ne nake ɗora ruwan zafi da gyaran gida. Ga ta nan ta sani, kullum ba na iya fita aiki da wuri sai na makara. Ya mai girma mai shari'a, dalilin wannan hidimar da nake yi wa Bilkisu ta sa har tsawon wata ɗaya na rasa aikina.
Ko za ka iya gaya wa kotu wanne irin aiki kake yi?
Ina aiki a kamfanin biskit ne.
Daga nan kuma fa?
Daga nan sai na shiga bige-bige don ganin asirinmu ya rufu. Ni ne dillanci ko delivery da yake ina da jincan. Ya mai shari'a, ta sani wani lokacin har leburanci nake yi don kada mu rasa abin da za mu ci. A wannan yanayin da muka tsinci kanmu a ciki, ya sa muke yawan samun saɓani domin ba kowace iriyar buƙatar mu nake iya ɗauka ba. Ya mai shari'a, ga Sadam nan, abokina ne, a gurinsa nake karɓar kuɗi wani lokacin domin in kula da gidana. Ya fi ni rufin asiri domin yana zuwa kasuwa, yana da shago. Wani lokacin zan zo gidana na ga ya ba wa matata kyautar 10,000, 20,000, wani lokacin har 50. Ya ce min yana ba ta wannan kyauta ne domin ta kula da gida. Na zaci zumunci ne, ashe akwai wani abu a ƙasa. Ya mai shari'a, ban taɓa tsanar talauci da nadamar rasa aikina ba, sai da abokina mai rufin asiri ya hure wa matata kunne ya raba mu ba. Ya mai shari'a, na zo gaban wannan kotun mai adalci ta soyayya da ta raba wannan haramtaccen auren nasu, matata Bilkisu ta dawo gidana.
Kana da wani ƙorafin bayan wannan?
Ya mai shari'a, wannan shine ƙorafina. Burina kawai a raba wannan auren nasu, matata ta dawo gurina. Ko ma me nake mata na rashin daɗi, a ba ta haƙuri, wallahi zan karɓi kuskurena.
Malam Sadam.
Na'am, ya mai shari'a.
Muna so ka faɗa mana cikakken sunanka.
Sunana Saddam Muhammad, kamar yadda aka gabatar da farko.
Me alaƙarka da Anwar?
Anwar abokina ne, ya taimake ni ƙwarai a rayuwata ta yadda ba zan iya mantawa da abin da ya min ba.
To ita kuma matar tasa da suka rabu, me alaƙarka da ita?
With due respect, my lord, matata ce a yanzu.
Me alaƙarka da ita kafin aurenta na fari ya mutu?
Ya mai shari'a, Bilkisu dai matar abokina ce, wacce nake taimaka musu saboda halin matsin rayuwa da suka shiga.
To amma me yasa shi baka taimaka masa, tunda ai shi ne abokin naka, sai matar tasa kake taimakawa?
Saboda ita ce take kula da gidan, ba shi ba.
Me ka ce?
Saboda ita ce take kula da gidan, ba shi ba.
To me yasa take kula da gidansa ba shi ba? Kowane namiji shi yake kula da gidansa. To me yasa sai ita ce take kula da gidan ba shi ba?
Ya mai shari'a, ina da magana.
Kotu ta baka dama.
Yana faɗar haka ne domin ya samu mafaka, amma duk abin da yake faɗa ƙarya ne.
Me yasa zan yi masa ƙarya a yanzu?
Saboda ka ci gaba da auren haram da matar wani.
Kar ka manta fa, auren mu an ɗaura shi ne a bisa sunnar ma'aiki. Saboda haka ka daina haramta mana shi.
Oda, oda. Ka kwantar da hankalinka, ba za mu tashi daga zaman nan ba sai gaskiya ta yi halinta. An baiwa mai hakki hakkinsa, don haka yanzu fushi ba shi da mahalli. Kowa dai ya tabbatar da cewa ya faɗi gaskiya, domin gaskiya yanzu shine abin da muke buƙata a nan, ba ƙarya ba. Saddam, ci gaba da bayani.
Ita ce take kula da gidan, ba shi ba, tun da aka yi auren.
Me hujjarka?
Matata ita ce hujjata, ya mai shari'a. Ina roƙon kotun soyayya da ta fara ji daga bakinta, domin yawanci hujjojina suna gare ta.
Kotu ta baki dama ki bayani. Ki baiwa kotu shaidar gaskiya wacce kika tabbatar da ingancinta. Kar ki manta, kotu za ta iya bincike ta gano gaskiya ko da kin ɓoye ta.
Gaskiya zan faɗa tsakanina da Allah.
Ki faɗa mana alaƙarki da wannan bawan.
Tsohon mijina ne.
Me ya kashe muku aure?
Shi ne ya raba aurenmu da kansa.
Amma baki saurare ba ko zai iya dawo da ke kika yi wani auren?
Aurena da shi ya ƙare a lokacin gabaki ɗaya.
Kamar ya kenan?
Saboda saki ɗayan da ya mini shine na uku, kuma na ƙarshe a igiyoyin da suka rage tsakanina da shi.
Kenan babu wani aure tsakaninki da shi har sai kin yi wani auren?
Eh, tabbas ya mai girma mai shari'a.
Amma tsohon mijin nan naki yana zargin cewa kuna soyayya a ɓoye tsakanin ke da Saddam.
Wallahi tallahi ba gaskiya ba ne.
Me yasa bayan kwana 2 kacal daga fitarki daga idda kika auri Saddam?
Labari ne mai tsawo tun daga zaman aurena da soyayyata da Anwar.
To shikenan, kotu tana sauraron ki.
Ni da shi mun daɗe muna soyayya, duk da mutanen gidan ba sa sona da shi, amma na nace na ce shi nake so.
Me yasa ba a son ki da shi a gidanku?
Saboda ba shi da wata babbar sana'a. Aikin kamfani yake wanda albashin shi bai wuce 20,000 ba zuwa 30.
Ci gaba da bayani.
Ganin yadda na bijire na ce shi nake so, ba yadda suka iya suka ce Allah ya sa shi ne alkhairi. Mun ci gaba da soyayya da shi, amma an ɗauki tsawon lokaci bai min magana aure ba. An aurar da ƙannena, sai ya rage ni kaɗai ce na rage mace wadda ba ta da aure. Aka ce man na masa magana ya fito. Da na je na same shi na mishi magana, ya ce na yi haƙuri, baya da kuɗin aure a yanzu. Na ce masa kar ya damu, ina da wasu ƙadarori da kuɗi da nake tarawa. Saboda ina da sana'ar ƙunshi da kitso da nake yi. Na je na haɗo kuɗi na ba shi 300,000. Na ce ya aiko kuɗin aure ya soma shiri, zan sake tallafa masa. Ya karɓa, ya aiko 50,000 aka bayar da ni. Sannan ya ce nan da wata 2 zai kawo lefe a saka mana ranar aure. Sai da ya rage bai fi sati 2 da ya ɗiba ya cika ba, na tambaye shi yaya ake ciki. Sai ya ce min komai ya tsaya, babu harka, ko rabi bai yi ba.
Ba tare da kowa ya sani ba na sai da wani fili na na bashi kuɗin. Da kuɗin ya haɗa min lefe ya kawo min aka samun ranar aure da shi. Kafin auren ni ce na bashi kuɗin sadaki da ya kawo, kuma ni ce na ɗinka masa babbar rigar aure na. Babu wanda ya sani sai ƙawata, sai wannan bawan Allah mijina na yanzu. Ƙawata ta faɗa min, anya ku wannan mutumin yana ƙaunar ki? Na ce mata ba shi da hali ne kawai. Ya mai shari'a, a haka aka yi aure na da shi muka tare. Na rantse da Allah lokacin da na tare gidansa ko ashana babu. Washe gari aka kawo mana gara a gidanmu wadda muka kwashe shekara ɗaya muna ci. Akwai kuɗi da aka bani na gudunmuwa, su ne na dinga cefane da su muna cin abinci. Bayan sati 3 na ci gaba da sana'ata da yake inda nake babu nisa da gidanmu. Kwastomomina suka biyo ni na ci gaba da aiki kamar kullum. Ya mai shari'a, wannan sana'a tawa da ita muke ci muke sha muke siyan magani. Amma a haka ba shi da aiki sai dai ya min faɗa da zagi da mita. Tun ina haƙuri har na soma tanka masa, ya mai girma mai shari'a. Ya yi min saki ɗaya, ya yi na biyu har ya zo ya cike na uku. Ya mai shari'a, wallahi tallahi bai taɓa siya min magani ba. Tun daga lefen da na haɗa wa kaina bai taɓa siya min ko silifas ba. Bai taɓa siyo min ko da awara ya kawo min in kawar da kwaɗayi ba. Duk ranar da bani da kuɗin cefane zan kwana da yunwa. Shi kuma zai je wurin mai balango ko mai indomi a mishi haɗi na musamman. Ko da abokansa sun bashi kuɗi ya riƙe gidansa, kashewa yake yi a cikinsa. Wannan dalilin ya sa abokansa da suka fahimta maimakon su bashi kuɗi, ni suke ba ma. Shi ya sa Saddam yake bani kuɗi ba domin wata haramtacciyar alaƙa da Anwar yake zargi ba. Kuma Anwar ya san dalilin hana shi kuɗin da suke yi. Domin suna faɗa masa in za su ba shi taimako, Bilkisu za su ba wa ba shi ba. Ya mai shari'a, hatta danginsa sun sha yi mishi faɗa a gabana saboda baya min adalci. Amma bai taɓa tsayawa ya gyara ba. Abin takaici, ashe wata mace daban yake tarawa kuɗin aurenta. Shi ne dalilin da ya sa na gane akwai wata yarinya da yake kashewa kuɗi, yake yi wa hidima, kuma ya aika kuɗin aurenta 200,000. Sannan ya yi mata lefe akwati 9 zai ƙara aure. Wannan dalilin da na gano shi ya sa na yi masa tawaye a gida. Muka soma rigima da shi saboda baya man komai, muna kwana da yunwa. Amma yana cin amanata, yana kashewa wata kuɗi a waje. So da ya fusata shi ne ya min saki ɗaya, cikon na ukun da ya rage. Bayan na bar gidansa ya ci gaba da shirye-shiryen yin aurensa. Inda aka samu matsala da waccan yarinya, wani ya zo da ya fi shi kuɗi. Suka dawo masa da kayansa suka fasa auren. Shi ne ya dawo tun kafin in gama idda yana so ya maida aurensa. Na ce masa aurenmu ya ƙare saboda saki 3 ya min. Amma duk da haka ya ci gaba da bibiyata, ya ce ya san yadda zai yi a gyara matsalar. Amma ya mai shari'a, ni na san bakin alƙalami ya riga ya bushe.
Ya mai shari'a, kawai ta haɗa wannan labarin ƙarya ne.
Baka nemi izinin magana ba.
A yi haƙuri ya mai shari'a, wannan labarin da ta faɗa kawai haɗawa ta yi, ƙarya ne.
Me hujjarka?
Ba sabon abu ba ne mace ta faɗi ƙarya idan tana son rabuwa da miji.
Wannan shine hujjarka?
Eh ya mai girma mai shari'a, baka ji yanayin kalamanta ba?
Mun dawo kanka Malam Sadam. Me yasa ka auri Bilkisu?
Ya mai shari'a, yanzu da kowa ya fahimci alaƙarsa da ni da tsohuwar matarsa, zan yi bayani akan dalilin da ya sa na aure ta. Ya mai shari'a, Anwar shi ne ya sa na auri matarsa. Kuma kayan lefen da ya haɗa wa waccan yarinyar auren bai yiwu ba, su ne kayan da ya bani ya ce in yi wa tsohuwar matarsa lefe da su. Kuma shi ne ya bani kuɗin da na biya sadaki 100,000.
Oda, oda, ka ci gaba.
Ya sa na auri matarsa ne da sharaɗin idan an kwana biyu zan sake ta. Idan na sake ta shi kuma zai sake aurenta ta koma gidansa. Ni kuma na san hakan haramun ne, don haka na gaya mata gaskiyar magana. Ta ce min ta yaba da hankalina, amma idan na amince a yi auren nan tana so na har ƙarshen rayuwarta. Na faɗa mata hakan cin amana ne ga abokina, sai kuma ita ta ce min da ka ci amanar Allah Da ka ci amanar abokinka, wanne ne ya fi? Na gaya mata ban gane ba. Sai ta ce min auren kisan wuta haramun ne. Don haka ta ce idan na aure ta ban saɓa wa Allah ba kuma ban saɓa wa abokina ba. Hasali ma ya mai shari'a, taimaka masa dai domin kar ya faɗa cikin saɓon Allah. Shi yasa na aure ta, da ya nemi na sake ta kuma sai na ƙi sakinta. Shi ne dalilin da ya sa ya kawo mu kotun soyayya domin a raba aurenmu ni da ita. Ya mai shari'a, wannan shine gaskiyar bayani akan alaƙarmu da kuma matsalar da ta kawo mu wannan kotun soyayya. Amma kuma ya mai shari'a, idan har ya musa, ina so a bani dama. Zan kunna mana chat da muka yi da shi da rikodin na wayoyin da muka yi da shi. Wannan maganganun duk mun yi su ne a lokacin da yake shirya auren da yake so mu yi na kisan wuta. Ba na son na yi hakan, amma ba ni da zaɓi ne idan har hakan ta kama.
Anwar, ka ji maganan da ya faɗa, gaskiya ne?
Gaskiya ne ya mai girma mai shari'a. Inda na kuskure ina neman a yi min afuwa. Inda nake buƙatar adalci ina neman a yi min adalcin wannan cin amanar da aka yi min. Sannan Allah ya tsine wa maci amana.
Ni?
Insha Allahu ko yanzu za a yi. Alƙali Salman, ya ka ji wannan ƙorafin nan ko?
Ya mai shari'a, na ji.
Menene ra'ayinka a kai?
Da farko dai ya aikata kuskure na rashin adalci ga wannan tsohuwar matar tasa. A cikin ikon Allah kuma da kansa sai ya dawo mata da kuɗinta wanda ya zalunce ta, ta hanyar dawo mata da lefen da ya yi wa wata ta hanyar abokinsa. Ina ganin wannan aure raba shi kuskure ne a addini da al'ada da kuma dacewar rayuwa.
Ina tare da wannan ra'ayin nan naka, kuma bisa ga duk alamu babu soyayyarsa a cikin ranta. Idan an sake haɗa wannan auren ma ba zama lafiya za su yi ba.
Gaskiya ne mai shari'a, Allah ne ya hukunta shi tun a duniya ya dawo mata da haƙƙinta, kuma sannan ya musanta mata shi da mafi alkhairi.
Da alamar tasirin addu'a ne ya cece ta.
Gaskiya.
Oda, oda, a saurara. Anwar, bayan tattare bayananku da muka yi, matarka ta nuna maka soyayya irin wacce take buƙatar halacci. Amma sai ka yi amfani da soyayyar taka sai ka cutar da ita. Komai ƙanƙantar ƙoƙari idan kai za ta yaba maka saboda tana son ka. Madadin haka sai ka banzatar da ita. Idanuwarka sai suka yaudare ka suka kai ka hannun wacce yake ba soyayya take maka ba kamar matarka. Da yake Allah gwani hikima ne sai ya lalata wancan shirin. Ita kuma matar taka duk hidiman da ta yi sai Allah isa ka biya ta ta hannun abokin naka. Wai Anwar, shin kai musulmi ne kuwa?
Tabbas ya mai girma mai shari'a, ni musulmi ne.
Abin da kake shirin yi haramun ne ko halak?
Ya mai shari'a, an ce haramun ne.
Ba fa cewa aka yi ba, haramun ne auren kisan wuta a musulunci. Kana ganin idan ka mallaki mace ta hanyar haram za ka samu sassaucin kotun soyayya? Kuma abu na biyu, yanzu ga ta nan matarka ba ta son ka, ka rasa soyayyarta. Ko da abokinka Saram ya sake ta, ba za ta yadda ta aure ka ba. Bilkisu, idan kuma kina so ki koma gidansa, sai ki gaya mana mu raba aurenku yanzu.
A'a ya mai shari'a, wallahi ba zan koma gidansa ba.
To ka gani? Ita ribar soyayya sai ya kasance duka ɓangarorin nan guda biyu suna tare. Amma tilasta zaman aure ɓangare ɗaya ne kawai zai sha wahala. Saboda haka kotun soyayya ta kori wannan ƙara.
Kar ki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ci amana.
Kuma tana ba da shawara ga matasa masu aure su yi wa kawunansu adalci. Ko da ba ku da kuɗi, idan da akwai adalci a tsakaninku, zamanku zai yi daɗi wa kamar masu kuɗi. Rufin asiri a cikin fahimta yake, ba a kuɗi ba. Babban gida mai bene suna iya kwana cikin ƙunci, amma ƙaramin gida mai bukka za ka gansu a cikin walwala, a cikin farin ciki.
Kotun soyayya, kotun soyayya, kotun soyayya, soyayya, soyayya.